Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything go load. Mai tambaya ka gane White Blood Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muka yi muku alkawarin karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa, wato Rugun Tsimi, wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Kuma tare da ni akwai dan uwan abokin aiki
Abdulbasit Abdulmumin.
Na san yau za ku yi mamakin cewa to yau kuma mai agogo da wa aka shigo mana cikin shirin. Eh, kun san wani lokacin in aka ce shiri biyu ne ya dan fi daɗi, ko ba haka ba ne, Abdulbasit?
Gaskiya ne.
Kullum ni kaɗai kuke bari ina ta faman zuba zance, ina zuba surutu.
To ai kin ga ke ce mai karantowa, mu kuma masu gyara muryar.
Oye, gaskiya ne, amma wani lokacin ai ya kamata a ce kuma ku dan shigo. Ka san akwai wani shirin ku da kuka gabatar kai da Abdulkarim? To ta san sunana, ta san sunan Abdulkarim, amma ina ga a cikin shirin baka faɗi sunanka ba.
Na faɗa.
Sai ta ce wai tana mun fatan alkhairi, tana wa Abdulkarim da kuma wanda bata san sunansa ba. Sai na ce to wannan ina ga bata san sunansa ba tunda dama ba jin muryarsa take ba, sai dai kawai
ko kuma bata tsinkayi daidai gurin ba Na kai.
lokacin da aka faɗi suna ba. To shi dai Abdulbasit Abdulmumin shine yake tace duka sautin da muke naɗa, ko in ce ya naɗan mana sautin kuma ya tace muryar. Mu dai namu kawai mu karanta ne. In kuka ji labari ya fito tartar, ba wata gargada, ba matsala, to ba fa daga mu ba ne. Shine ya san irin siddabarin da yake da sarkwallen da yake yi, sai ku ji shi yadda kuke buƙata. Abdulbasir, ina ga ba tare da mun cika su da surutu ba, akwai tarin saƙonni rututu. Ka san mun karanta littafin Rugun Tsimi wanda Freedom ta wallafa.
Wallafa.
Na san ka san kaɗan daga ciki, duk da cewa ba kai kaɗai kai editin labarin ba.
Ni da Mujis ne.
To na san akwai wani abu da ka tsinkaya a cikin labarin. Me za ka iya faɗa mana akan labarin?
Gaskiya ne. Eh, labarin ya ja hankalina.
Menene ya ja hankalinka?
Saboda ta zo da wani sabon salo, don ni ban taɓa tsinkayar labari a ce labari ne aka rubuta shi kuma amma a yi shi akan maguzanci ba, sai akan wannan.
Ai jinsi biyu misali, ai kabila kenan za a ce, musulmai da kuma maguzawa ko?
Kuma abin ni gaskiya ɓangaren da ya fi jan hankalina ɓangare biyu ne. Da ɓangaren maguzancin nan, wannan shashancin da yarinyar take yi.
Ina kenan? Rahila.
Yawwa, da kuma can ɓangaren su musulman gidansu da wannan rigingimun da suka ɗan faru, musamman inda baban ya zo ya auri wadda ta zauna a gidan, kuma suka zo sura musu rashin mutunci kala-kala.
Haka ne.
To wannan abubuwan sun ji hankali na.
Hakan yayi. Gaskiya ni kaina labarin ya ja hankali na, kuma musamman kamar da ka faɗa ɗin nima ɓangaren su Rahila. Rahila ta matuƙar burge ni sosai sosai a cikin labarin, musamman duba da cewa tun daga farkon labarin shashanci kawai ta dinga yi, Ta dinga taɓara ta da san ranta.
Ta taɓararta.
Wai kuma sai lokacin da girma ya fara kama ta, ita kuma a lokacin tana ganin ai ita tana da aji, ba wanda zai tsinka mata aji, ko kuma wani lokacin haka da suka zauna da Indi da su Oppa, tana maganar ai dan me yasa za ta dinga cewa wa anti Indi, alhali ai sa'ad ta ce ko irin makamancin haka dai.
Sa'ad ta ce.
An dai tafka shirme sosai.
Shirme.
Ka san akwai wata Fauziya maman Khalifa, wai ita wallahi duk lokacin da ake ɓangaren su Rahilan nan sai take ganin kamar mai agogo ce Rahilan, saboda ita tana hango Rahila ne a matsayin mai agogo.
To.
Saboda haka kawai wai na zama wai Zainab mai dan buje. Ka san akwai Rahila mai dan buje suke ce mata. Wai to ita wallahi duk lokacin da take saurara kawai wai ni take hango.
Kawai sai take hango ki.
Sai na ce amma nan gaskiya ta ci abinci, ko ba haka ba?
Gaskiya ta ci abinci.
To ina ga bari mu tafi kan sakonnin da suka aiko mana, mu ɗauki iya abin da za mu iya ɗauka, ko ba haka ba?
Na kai.
Akwai Hafsat Iyami take cewa Antizi, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya azurta ni da hali irin na Ummi, masu hali irin na Anta Hauwa kuma Allah ya shirye su.
Amin. Dan gaskiya ita ma ta ci amana, amana ma da.
To ai ka san in baka labari daga ƙarshe, na san ba kai ka editing na ƙarshen da na gama ba.
A ba ni ne ba.
Ka san Anta Hauwa dai ta je.
A makarantar da take zuwa, wani lecturer su ya ce wai zai bata, zai shige mata gaba ta samu maki, yauwa, ta samu ta wuce ba tare ta samu matsala a karatunta ba.
Zai buɗa mata.
Ta je dai bisa kuskure ta kwaso abin da ba a rasa ba. To kuma shi lecturer na ashe yana da cutar HIV AIDS.
Inna lillahi.
Guy ɗin kuma ya zo ya mutu.
To.
Bayan ya mutu aka zo aka haifi yaro, yaron ma aka haife shi kuma sikila ne. Ashe ita Anti Hawa abin da bata sani ba shine Abba ya taɓa samun matsala bayan an haifi Indi da Oppa, ba zai ma ƙara haihuwa ba.
Ba zai ƙara haihuwa ba.
Saboda haka ita tana nan wai tana renon yaron ta za ta ci gado. Sai daga baya aka kawo takardu cewan ai Anti Hawa dai ta shiga tsalla-tsalla.
Ba ta da gado.
Wallahi Ummi kuma gaskiya mace ce ta gari wacce mutane da dama za su so su kasance masu hali makamancin na Ummi.
A gaskiya. Ga haƙuri ga kuma kau da kai.
Juriya.
Gaskiya ne.
Sosai, ga ibada, saboda na san ba dan tana da tawakkali da ibada jajircewa ba, da tuni ta fada cikin wani yanayi lokacin da mijinta ke mata rashin kyautawa lokacin da ya sabuwar amarya.
sanda zai ƙara aure.
Hamisu Ali Musa yake cewa masha Allah, muna godiya ga marubuciyar littafin Rugun Tsimi, godiya ga makaranciyar littafin Rugun Tsimi, ma'ana Zainab Mai Agogo, fatan alkhairi zuwa gare ki da abokan aikin ki gaba ɗaya. Sako daga Hamisu Ali Musa Abdullahi, Tripoli, Libya.
Kuma muna maka fatan alkhairi.
Sai Fatima Abdullahi ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka kuma Allah ya kare ki. Saƙonnin na faɗa maka suna ta shigowa. Sai sunana Sha'awa Abdullahi, alhamdulillah. Godiya ta musamman gare ki Antizi, Allah ya ƙara basira. Gaskiya halayen Ummi sun yi sosai, na kuma ɗauki darasi ba kaɗan ba. Allah ya ƙara tsarkake mana zuciyarmu jami'an musulmi, Allah ya saka wa marubuciya da alkhairi.
To, amin.
Wasu za su ce bana karanta saƙonninsu, amma na maimaita musu cewa duk wanda zai yauwa, duk wanda zai turo da saƙonsa ya tabbatar ya faɗi sunansa ta yadda za mu ji daɗin.
Ba sa rubuta Saboda an karanta me amfanin karantawa tunda ba a san waye turo
Ba suna ba a san wane ne ba. Wasu haruffa kawai zaka ga suna faman a aiko mana. Sa'adatu Muhammad cewa ta yi barka da sauka Antizi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A gaskiya babu abin da ya fi burge ni irin yadda Islama ta koya mana kyakkyawan ɗabi'u irin na Ummi. Kamar kullum, suna na Sa'adatu Muhammad.
Ai duk wanda ya yi hali irin nata ko a zahiri gaskiya ya more.
Ya more. Eh, ana samun su amma kaɗan ko?
Gaskiya ba su da yawa. A lockdown ɗin nan kusan irinsu ne suka ringa saitawa.
Au Allah.
Allah wallahi.
Allah ya shirye ka Abdulbasit. Sai wannan Sa'adatu Shu'aibu cewa ta yi oyoyo Antizi, barka da zuwa, masha Allah, mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara basira, Allah ya samu dace. To ka san akwai masu sakonnin fatan alkhairi da dama waɗanda sakonnin fatan alkhairi suke ta rubutowa. To mu kuma muna son mu ji darasin da aka ɗauka a ciki.
Tabbas.
Hawa Shu'aibu cewa ta yi masha Allahu la quwwata illa billah. Sister Z, mun gode. Amma wannan Hauwa bata ci sunanta ba. Dan masu sunan ba su da mugunta. Mun gode, Allah ya haɗa mu a sabon littafi, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi a rayuwa.
Sai dai kuma ya sira tsokana.
Ka san ita sunanta Hauwa Shu'aibu.
Eh.
Shi isa ta ce ba sa. Okay, suna da tsokana ne?
A akwai tsokana.
To ke Hawwa'u, kin ji abin da dan uwana ya faɗa, wai kuna da tsokana. Ko shi yasa ko da yake to na dai shiru. Sadiya Aminu cewa ta yi masha Allah anti, wannan labarin yayi daɗi kuma ya faɗakar matuƙa. Kamar kar ya ƙare, Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljanna madaukakiya. Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Antizi, Allah ya miki cikawa da imani. Mun gode sosai matuƙa.
To amin amin.
Gaskiya ne, mun gode da Gaskiya ne, wanda ya maka fatan alkhairi kai ma kai masa.
Ke ma muna miki wannan fatan. Kai masa ba.
Wannan saƙon cewa yayi assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Maman Jafar. Masha Allah, a gaskiya wannan labari ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Masu hali irin na Hauwa Allah ya shirye su. Ke kuma Allah ya saka miki da alkhairi da ke da marubuciya. Nagode ƙwarai da gaske, Maman Jafar daga Saudiya.
Sai dai har yanzu ban ji wanda ya tambaya akan wannan al'adar ta su Rahinat ba.
Eh, wace al'ada kenan?
To wai ita marubuciyar nan ta zauna da su ne?
Eh.
Ta ga yadda al'adunsu yake ko me?
To ai kaga ba mu karkare karanta sakonnin ba. Idan muka karkare, kai sai ka tambayi marubuciyar. Na tabbatar ita ma za ta saurare. Yawwa. To ga wani sako yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Jannat. Fatan alkhairi a gare ki antinmu, mu masoyan White Blood Multimedia mun gode sosai. Hakika in ba ke ke karantawa ba bana jin daɗi wallahi. Allah ya bar zumunci. Ina miƙa godiya ga marubuciyar wannan littafi na Rugun Tsimi, Allah ya ƙara basira. A gaskiya na ji daɗin wannan littafi. Allah ya ba mu hali irin na Ummi da Indi, masu hali irin na Hauwa Allah ya shirye su. Kazalika na ji daɗi sosai da su Rahila suka musulunta da kuma auren Rahila da Malam Abdu. Antizi, Allah ya sada mata cikin sabon littafi na gaba, amin. Kaji wannan dogon Sako ta aiko ko? Gaskiya ne, ka san Indi fa ta je ta auri Malam Abdu Oppa kenan.
Oppa.
Abdul Malik. Wannan saƙon yake cewa salam Anti Zainab, mun gode, na ɗauki darasi sosai ta hanya biyu, biyayya ga iyaye da kuma biyayya ga miji. Allah ya ba mu ikon aikata daidai. Sako daga Sadiya Naira baki son mai bacci. Eh, dama ina Naira take son mai bacci, ko ba haka ba?
In yi bacci ai ba zai samu ba.
Ta ina zai samu kuwa ɗan nan?
Shi yasa mu kanmu muka miƙe.
Me ta nema ko? To Allah ya ba mu masu albarka. Wannan saƙon cewa ya alhamdulillah, masha Allah. Anti Zee, sanninki da ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi da ke da marubuciyar wannan labari. Gaskiya wannan labari akwai darasi sosai a cikinsa. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya kamar na Ummi. Gaskiya ta yi haƙuri sosai. Allah kuma ya raba mu da hali irin na Anti Hauwa da mamanta. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci. Amma Anti Zee, ban ji kin ce mai ɗan buje ta haifo mana yarinya ba. Sai mun ji ki a wani sabon littafin mai faɗakarwa. Sako daga Aisha Abubakar. To ai ba komai ake faɗa a cikin labari ba.
Gaskiya.
Ita dai marubuciya ta yi nata.
Nata.
Saboda haka ke sai ki karasa, za ki iya cewa mai ɗan buje ta haifi yara biyu, 'yar tagwaye daga farko, sannan kuma sai ta haifo bibbiyu ɗaiɗai daga yawwa. Kila kuma a cikin 'yan biyun da ta haifo na fari akwai mai suna Aisha a ciki, sunan ki kin ga takwararki kenan, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Saƙonni dai ga su nan suna ta faman shigowa. Ga wannan sako yake cewa masha Allah my lovely sister, na ji daɗin labarin sosai. Sako daga Hadiza Muhammad. Sai wannan yake cewa alhamdulillah, mun gode sosai Anti Zee. Sako daga Fatima Zara'u Yunusa. Wannan saƙon cewa ya masha Allah, Allah ya saka miki da gidan aljanna, amin. Sako daga Ummu Aishat. Sai sako na gaba ya fito ne daga Zulfa'u Muhammad inda ta ce assalamu alaikum, ina miki fatan alkhairi. Sai wannan sako ya fito ne daga Zulfa'u Muhammad inda ta ce assalamu alaikum Zainab, ina miki fatan alkhairi, Allah ya azarta mu da halayen kirki da imani, kuma wannan tasha tamu mai farin jini Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Wannan saƙon ya fito ne daga Dr. Maryam Muhammad Alhassan, ta ce wow, masha Allah, thank you, amma na so a ce Anti Hauwa ta karɓi hukuncin da ya fi wanda take ciki, ya kamata a ce ta wulaƙanta sosai. To ka ji fa, kila marubuciyar tausaya mata ta yi, shi yasa kawai Ta ɗaga mata ƙafa ga talauci, saboda dama ka san arzikin su Anti Hauwa na baban su Indi ne.
Kar ta shiga uku.
Lokacin da za a raba musu gado an je an karɓo sauran abin. Maimuna Shu'aibu cewa ta yi Allah ya saka miki da alkhairi my sister, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Maryam Husaina Adam cewa ta yi masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Muna matuƙar godiya ga mawallafiyar wannan littafi. Ina kuma mika gaisuwa ta ga Anti Zee, Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'a. Sai mun ji ki tare da wani sabon littafin. Thank you for everything. To masha Allah, ka ji fa har da Turawa a cikin abubuwan nan.
Kin san akwai 'yan boko.
Eh, so to ai duniya ce Ka san ai duniya ce take magana.
ta tara 'yan boko.
Sai Anti Luba cewa ta yi, ka san ita Anti Luban nan baba ta ce, saboda tana da mai sunana kuma ni autatta ce. Saboda haka tana ji da ni sosai fa. Aha.
Ki sha sha'aninki.
Shine ai. Masha Allah Zainabu, jazakallah bi khairin. Halin Ummi yayi wallahi, Allah ya ba mu ikon aikata kyakkyawan aiki a rayuwa. Su Rahila mai takasai an girma. Ina gaisuwa Zainabu, jinjina ga marubuciyar littafin Ragun Tsimi. Ka san shi kansa wannan sunan ba san faɗansa nake ba, dan dai ya zama dole ne.
Eh to ai kin san da yake ma marubuciyar ta yi hikima, sai ta zo da wani sabon salo na wata kalma da ni kaina a littafin da na fara jin wasu takasai.
Sabon salo. Wallahi ni ma a ciki na fara, kuma lokacin da na zo wannan daidai gaba ko da na karanta sai na kasa gane me take nufi, sai da na yi can gaba na je gaban labarin sai na ce to dan sayawa ta yi ga abin da take nufi.
Sai kika Sai kika- dama ga abin da take nufi,
Kuma kaga su kansa abin ya burge su, tunda misali ga Rahila mai dan buje, ga mai takasai, ban ji wanda ya magana ma tana zabga tusa sosai ba. Sai wannan saƙon yake cewa salam Anti Zainab, sanninki da ƙoƙari, Allah ya saka miki da gidan aljanna, amin. Masha Allah, mun ji daɗin labarin sosai, mun gode, Allah ya kai mu shiri na gaba, amin. Allah ya saka wa marubuciya da alkhairi. Sako daga Aisha Yahaya. Wannan sako ya fito ne daga Mimi Umar inda ta ce muna godiya, Allah ya taimaka, amin, da fatan za a ci gaba da sa mana novels masu daɗi da ma'ana, muna matuƙar godiya. Sai wannan saƙon yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anti Zee, ina muku fatan alkhairi.
Da fatan kina lafiya. To madalla. A gaskiya wannan littafin yana ɗauke ne da darasi matuƙa, musamman 'yar uwar su Rahila, musamman rayuwar su Rahila, domin yadda suka tsinci kansu da sannu-sannu suka gane gaskiya, domin kuwa babu abin da ba ta yiwuwa da gaskiya. Wannan ma babban darasi ne. Allah ya sa mu dace ya kuma ɗaukaka musulunci. Allah ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga dukkan wanda yake bin mu da sharri. Muna godiya sosai, Allah ya bar mu tare. Daga masoyiyarki Firdausi Sula Idi Ara daga Saudiya, Jidda. Bisalam. Kaji dogon saƙon da Firdausi A wannan tafiyayye ne.
Tafiyayye ne kenan.
Sai wannan ya ce, Assalam, sunana Basira Ashiru. Antizi, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya na ɗauki darasi da dama kamar haƙuri. To masha Allah, Allah ya ƙara mana haƙuri da juna. Wannan saƙon yake cewa, alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan labari kuma mun ɗauki darussa yadda ake zama da mutane ta hanya mai kyau. Mun gode sosai. Sai dai gaskiya ban so rayuwar Hauwa ta tsaya a haka ba. Na so a ce ta sha wahala fiye da yadda mai sauraro zai ji. Amma ina fatan Allah ya haɗa ta da wanda zai gyara mata rayuwa ta koma a bar kyama. Maizi, ina kayan bikin Rahila mai ɗan buje, ina nawa suke? Ko dan ma na ji an ce wai ba a yi komai ba, tsabar rowa. Ni dai ina nan zuwa, Allah ya haɗa mu a labari na gaba. To wannan takwarata kwaɗayayya ce.
A kwaɗayayya ce.
Kaji.
Ita ta ƙauye take jira.
Shine ka san Ummi ta ce ba wani shagalin biki za a yi, walima aka yi, aka yi wa'azi. Saboda ta ce ita tsoron rayuwar ma take ji. Ai kawai rayuwar ce, yanayin da Hauwa'u ta jefa su, kaga ai ba daɗi. Shi isa gara kawai A to ai shine gara kawai ayi walima, ayi wa'azi, aka tara malamai, aka yi addu'a.
su maimaita.
Kaga ba shikenan ba.
Kuma dama shine ya ɗan fi da ɗan biɗa biɗan nan.
Kuma su Rahila mai ɗan buje ai ba wani wai kayan biki za a baki ba. Su dama Allah Allah suke a aure su. Tunda dama offashi tuntuni zumuɗi yake, tun Rahila ba ta san kanta ba dama yake santa. Saboda ka san ai uwar Rahila Ita ya fara so, to kuma Allah bai nufa ba.
Uwarta ya so. Yana Sakandare.
Yawwa, yayi ƙoƙarin ya musuluntar da ita, daga baya ta musulunta da suka samu labari.
Suka Shinkafar bera.
Ashe da duk ka bi labari. Daɗi na da kai kana ja gayan nan. To ga saƙon Bilkisu Abdullahi, ta ce, salam, barka da ƙoƙari Antizi, muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Godiya ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana basira, fatan alkhairi. To muna godiya, Malama Bilkisu. Sa'adatu Bala cewa ta yi, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Darussan da muka ji Allah ya sa mu yi aiki da shi. Sai wani ya ce, daga Maman Ummi daga Saudiya, Antizi, Allah ya kara miki basira ya kuma saka miki da gidan aljanna da ke da marubuciyar da take faɗakar da mu. Muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani sabon labarin. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Mun gode. To ga wani dogon sako ma da na ci karo da shi, Abdulbasit, wai zai karanta kuwa? Ya ce, assalamu alaikum, tashar White Blood Multimedia, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Anti Zainab, Allah ya sa ki fa haka.
Amin.
Allah ya ƙara ƙarfin ido da basira. Wannan littafi ya koyar da mu amfanin haƙuri kamar yadda Ummi ta yi da Hauwa, da kuma kyakkyawar mu'amala da take yi da waɗanda ba addininsu ba. Don yanzu ko da ɗan uwa ne, ba kowa ke yin mu'amala mai kyau da ɗan uwansa ba, kamar dai yadda maman Zainab da ita kanta Zainab suka yi wa Rahila. Yayin da kowa yake tsanarta, su sun sota akan matan ubansu. Yayin da kowa yake tsanarta, su sun sota sosai. Matan ubanta gaskiya sun yi abin da bai dace ba wajen cutar da yaran kishiyoyinsu, bayan su ba su da laifin komai, duba da yadda suka bar Rahila a tsakar gida take rayuwa, komai ruwa komai iska, babu mai damuwa da ita. Wannan ai rashin imani ne, ai ɗa na kowa ne. Dan Allah matan uba a gane babu amfanin cutar da yaran kishiya, dan wallahi yawanci a ƙarshe su ne gatansu, kuma wallahi duk tsanani Allah shine gatan bawansa. Allah ya sa mu gane. Daga mai son ku a har kullum, Badi'a Muhammad Yusuf. A yi min afuwa, na dawo, mantuwa na yi ne. Wallahi Hauwa hukuncinta ya yi kaɗan, duba da yadda ta tarwatsa family da kuma ta yi zina da aure, sannan ta kashe mijinta da 'yar uwarta, da kuma irin hukuncin da ta yanke don son zuciyarta, wai cewa za ta fita daga addinin Musulunci don samun zaɓinta. Hakan gaskiya da sake. Allah ya yi mana tsari daga irin wannan munanan halaye. Ai ko iya hukuncin zina da auren da ta yi shi kansa na daban ne, tunda musulma ce. Allah ya yi mana tsari daga irin wannan munanan halaye. To kaga dai ga abin da Badi'a ta aiko. Saƙon nata yana da tsayi, Kuma ta taɓa abubuwa da dama, Ɓangarori daban-daban, ɓangaren da bamu taɓa ba ma kaga ita Ta taɓo mana.
Yana da tsayi. Abubuwa da dama, tabbas. Ta taɓo su.
To Allah ya sa mu dace ɗin kamar da kika faɗa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan zungureren saƙon naki.
Na wannan ai ya kai plus cap na.
To Abdulbasit, abin yana da yawa.
Antizi, ya kamata mu je mu ɗan shakata, in yi so albashi sai mu ɗora.
Kun yi update akan lababacin cokiya. Ga bidiyo na ku kwaletin sonan ba ɗaya. Ba kwa ɗora ƙarya shafi na kusa gaskiya. Aikin ku ba dare rana barai safiya, ni shaida.
White Blood Multimedia, a gaida namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
White Blood gare ku a yau muna godiya. Kun taki sa'a kamun fara da sassafiya. Mutane suna duba abin ku ko da akan hanya. Kowa idan ya ga labaran yana gaskatawa ku.
White Blood Multimedia, a gaida namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
To, tunda mun shakata ai sai ki ɗora ko?
To ai shine. Aisha Maina Waziri cewa ta yi, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira. Gaskiya mun ɗauki darussa da dama, Allah ya shirye masu hali irin na Anta Hauwa. Allah ya sa mu yi koyi da hali irin na Ummi. Assalam Zainab, ina miki fatan alkhairi. Allah ya azarta mu da halayen kirki da imani, kuma wannan tasha ta mai farin jini Allah ya ɗaukaka ta. Sako daga Yasmin Saudiya. Wannan saƙon cewa ya yi, masha Allah, sani da ƙoƙari Antizi, muna godiya sosai. Ni kam na ci dariya a littafin nan. Rahila ta sa ni nishaɗi sosai. Allah ya ba mu haƙuri da iya zama da mutane irin na Ummi. Sako daga Na'ima Harun Antina'i. Wannan saƙon cewa ya yi, muna godiya Zainab, mai magana Yakubu Usaini Cote d'Ivoire. Allah ya sa mu dace da alkhairi.
Amintu.
Sai wannan ya ce, masha Allah Antizi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Alhaji Haruna yan Bala. Zee Muhammad mai agogo cewa ta yi, Assalamu alaikum Antizi, ina miki fatan alkhairi. Gaskiya mun koyi darussa a wannan littafi, amma abu ɗaya ne ban ji daɗi ba, da asirin Anti Hauwa bai tonu ba lokacin da ta sa 'yan fashi suka yi wa Maimuna fyaɗe da yankan rago, kuma sanadiyar ta ne ta kashe doctor. To fa, baka ji mai saƙon ba ne?
Na ji.
Zee Muhammad mai agogo.
'Yan gidanku ce kenan?
A'a wallahi.
A'a, na sani ko 'yan tagwaye ne ku?
Sai dai in tunda 'yan uwata ce, to kawai 'yan uwanmu ne. Ka san kwanaki aka ce mun ai akwai wata Zi mai agogo. Na ce a'a, ni kaɗai ce gaskiya. Aka ce wallahi tana nan. To yau dai ga Zi Muhammad mai agogo na samu.
An haɗu.
Eh, masha Allah, sunan namu ɗaya. Inkiyar tamu ma ɗaya.
Komai ɗaya.
Ye, to masha Allah, sannan ki Zi Muhammad mai agogo. Hawa Adamu cewa ta yi, masha Allah, godiya buhu buhu Anti Zee, I love you so much Mami Z. To masha Allah Hawwa'u, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske. To ga wani sako da yake cewa, assalam, masha Allah, sani da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi ke da marubuciya. Mun ji daɗin wannan labari, Allah ya ba mu ikon amfani da alkhairan da yake ciki, sabanin su kuma Allah ya yi mana tsari, Allah ya haɗa mu a sabon littafi, amin. Sako daga Ummu Rihab Saudiya. Mutanen Saudiya nan fa sun riƙe wuta.
Ai, sun riƙe wuta. In ga can Jidda, can Saudiya, nan ma Saudiya.
Shine. Eh, ga haddasa Riyadh fa. Assalamu alaikum Anti Zainab, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Mahaƙurci mawadaci, Ummi ta yi haƙuri sosai. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, mun gode sosai da sosai, sai mun haɗu a wani labarin. Marubuciyar wannan littafi Allah ya ƙara basira, sako daga Yohanasu Adamu Saudiya.
Again.
Ita ma dai. To ga wani sako da yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anti Zee, ya kike, ya ƙoƙari? To Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da ke da marubuciyar littafin Rugun Tsimi. Allah ya ƙara basira. Ke kuma Allah ya ƙara miki lafiya da basira. Hakika na ɗauki darasi sosai a cikin wannan littafi. Na ɗauki darasi akan gaskiya da riƙon amana tare da kyakkyawar tarbiyya wadda Ummi ta yi wa 'ya'yanta. Godiya muke sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wassalam, sako daga Hafsat Muhammad Madinatul Munawwara.
Lallai. Wannan ya kamata, anya ba za mu bata sako ba?
Eh, a Abdulkarim ya kawo jirgin ledan nan nasa.
Kawai mu hau ma mu je mu yi ziyara.
Daga Saudiya a dinga Jirgin leda IP kawai lululo kawai mun dira ba shikenan ba.
Amma kuma kin san ai sun rufe gari. To ai shikenan.
Salma Salma cewa ta yi, Assalamu alaikum yar uwata, alhamdulillah mun gode da labari. Allah ya daɗa basira, tabbas mun ɗauki darasi, Allah ya tsare mana zukatanmu. Eh, amma ina so a ce ta faɗi darasin da ta ɗauka ko?
Gaskiya.
Tunda ta ce sun ɗauki darasi.
Sun ɗau darasi, amma kuma wanne?
Shine ai.
Shin ta ɓangaren Rahina ko ta ɓangaren Hauwa ko ta ɓangaren Abin nan Indi ko
Indi. Eh, Indi ma fa ita ma da za a bibiye ta fa akwai halaye masu kyau sosai a tattare da ita.
Ita ma.
Sunana Farida Nuhu, Allah sarki Ummi, mahaƙurci mawadati, Antizi, ina miki fatan alkhairi. To ita dai haka ta ce. Wani saƙon cewa yayi, salam Antizi, da fatan alkhairi a gare ki, mai sauraron ki Bilkisu Abubakar. Gaskiya Ummi ta yi haƙuri kuma ta ci riba. Allah ya shirye masu halayya irin ta Anti Hauwa, Allah ya saka da alkhairi. Ita ma wannan Bilkisun fa daga Saudiya take.
Kuma muna godiya. Na fahimci mutanen Saudiyan nan ba dai abin da za mu ce sai dai mu ce A 'yan amana ne sosai.
mun gode, 'yan amanan mu ne. To ga wani zungureren ma da ya ce, masha Allah, Antizi barka da warhaka. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka a gare ki da marubuciyar labarin da kika kawo mana. Jazakumullahu bi khair. Lallai wannan labarin rugun tsimi ne na gaskiya, amma daga ƙarshe Ummi, Indi da Oppa sun taka rawa matuƙa cikin shiryar Rahila da family ɗinta. Kuma a kullum mutane su gane cewar zalunci, mugunta da zamba cikin aminci irin na Hauwa Allah baya bari. Ya kamata su gane asiri da tsibbace-tsibbace ba shine jin daɗin rayuwa ba. Komawa ga Allah, tawakkali shine kawai zai kawo ɗorewar nasara da farin ciki. Allah ya sa mu dace, amin. Sako daga Aisha Maina. To ga wani sako yake cewa, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya biya, Allah ya ƙara basira, Allah ya kare mu da hali irin na Anta Hauwa. Sako daga Muhammad. Wani saƙon cewa ya alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah Anti Zainab. Sako daga Fati Usman Abdul. Sai wannan saƙon ya ce, masha Allah, hakika wannan labari na ɗauki darasi a cikinsa, ciki kuwa har da haƙuri, domin kuwa maganar gaskiya Antizi ji nake yi kamar ba zan iya irin wannan haƙurin ba, amma da na ji irin nasarar da Ummi ta samu, ita kuma Anta Hauwa na ji ta, sai na ji na kwaɗaitu da irin wannan haƙuri. Suna na Sumayya Danko daga jihar Kebbi. Kaji 'yan mutanen Kebbi ma. Umar Bagobiri Algeria kwa cewa yayi, masha Allah, mun gode ƙwarai da wannan labari. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. To Malam Umaru, mun gode sosai. Wannan ya ce, suna na Sailuba, sannan ki Anti Zainab, gaskiya mun gode wa Allah da ya yi ni a cikin musulmi, mun gode ƙwarai da gaske. Rabi'u Aliko cewa ya salam my aunty, masha Allah, mun ji daɗin wannan takaitaccen saƙon. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya kuma tsare mu daga aikata abin da zai kai mu ga dana sani. Ya Allah ka tsare mu da son zuciya. Ya Allah ka saka wa Zi ita da Freedom da alkhairinsa, amin. To Malam Rabi'u, mun gode ƙwarai da gaske. Suna na Hajiya Fatima Eji, masha Allah. Wallahi wannan littafi yayi daɗi sosai kuma yana nuna mana cewa addu'a bata bar komai ba, saboda da ita ce Ummi da yaranta suka tsira. Ina fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace, amin. Abdulbasit, saƙonni suna ta faman shigowa.
Suna ta shigowa.
Lokaci Yana ta faman hararan mu, ko ba haka ba?
Na lokaci kuma yana hararan mu. Wannan haka yake.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya masoyan tashan nan mai albarka. Antizi, da fatan ke ma kina lafiya. Hakika mun gode sosai kuma muna jin daɗin littafin ku sosai da sosai. Sako daga masoyar wannan tasha Mirat. Salma Muhammad ta ce, Assalamu alaikum Antizi, ya aiki? Gaskiya wannan labari ya mun daɗi sosai sosai saboda Rahilat ta musulunta. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, amin summa amin, bisalam. Ina ga zan ɗauki sako ɗaya sai mu karkare. Shi kuwa Abubakar Suleiman cewa ya yi, Assalamu alaikum. Anti Zainab, ina muku fatan alkhairi ke da marubuciyar wannan littafi. Tsokaci na shine, shin ƙungiyar Jama'atu Nasarar Islam ta ƙasa na damuwa da al'amarin 'yan uwa musulmi kamar na ƙungiyar 'yan uwa? Duba daga kan babar Rahila har sun yi uwa sun yi makarbiya kan al'amarinsa. To wallahi ƙalubalenmu don malamai sun tare a cikin birni ba sa shiga inda ake kuɓutar da su. Kawai aikinsu shine buɗe wa Kiristoci hanya kawai suke yi, domin idan kun musuluntar da maguzawa ba kwa komawa ta kansu. Amma mutanen nan kuwa ba haka suke yi ba, sukan kai musu fasto ne har can ya zauna da su. Duk wata damuwarsu damuwarsa ce, baya kyamarsu ko abincinsu. Ita kuwa mahaifiyarsu Abdul, haƙurinta da addininta shi ya cimma nasararta. Anta Hauwa da duk mai hali irin nata za su girbi abin da ya fi haka ma. Marubuciya kuma a taƙaice ta fitar mana da matsayin abu uku: musulunci a yau, addinin Kiristanci a yau, mu'amala tsakanin al'umma a yau. A ƙarshe ina jan hankalin maza da mata su ji tsoron Allah a cikin al'amarinsu. Littafin Maza Allurar Guba da shi wannan littafin sun nuna mana irin makauniyar tafiyar da muke yi a yau. Abin yana da yawa Zainab, muna godiya ƙwarai da gaske. Sako daga Abubakar Suleiman. Gaskiya ne, Malam Abubakar ya faɗi abubuwa da dama, kuma a cikin abubuwan da ya faɗa gaskiya haka ne.
Ɗauko
Ya ɗauko jigajigan guda uku, gaskiya ne. Kaga misali lokacin da Ummi ta gano Rahila cewa 'yar uwarta ce, Ta je ta ɗauko ta, mahaifin Rahila ya biyo ta cewar ba yadda za a raba shi da yarsa. Ƙarshe dai har sun je police station, kafin gari ya waye mutanen da suke garin su Rahila, pasto pasto ɗin nan da malaman addinan su dai sun zo sosai suka ce za su tsaya masa akan ya kwaci haƙƙinsa.
Rahila. Duk sun tattaro sun zo
Wanda saɓanin haka a gurin Ummi. Ummi ita ta tsaya wa kanta, ta ci gaba da addu'a har daga ƙarshe ma kafin a je kotu ma kyawawan halayyar Ummi suka ja hankalin mahaifin Rahila, ya ce ya janye, ya bar mata yarin matuƙar ba za ta hana Rahila zuwa ƙauye ganin 'yan uwanta ba.
shi ma ya musulunta. Yarinyar kenan. ƙauyen.
To gaskiya ne Malam Abubakar ya yi maganganu sosai, kuma kamar yadda ya faɗa, duba da yanayin lokaci, mu ma ba don lokacin ba da mun yi tsokaci sosai akan.
Wato abin tambaya, shi ita dama babar Rahinan babar Shi wannan Oppa ko?
'Yar uwar Ummi ce. Oppa ba, eh. Ita ma wani ne ya zo yana son ya aure ta. To sai mahaifinsu sai ya ƙi. Shi kuma ɗan garin su baban Rahila sai ya sace ta saka gudu. To daga ƙarshe dai ta haifi mahaifiyar Rahila sai ta mutu. Mahaifiyar Rahila kuma tana nan ita ma ta auri baban Rahila, ta zo ita ma ta mutu. Kuma duk dai kashe ta suka yi gaskiya, ita ma waccan din saboda tana abin nan suka kashe ta, ita ma wannan suka zo suka kashe ta.
ma tara musulunci.
To ita ma wannan din kila tunda kaga tana karama a can ƙauyen ma tana ta faman za ta fara addini, ba dan shigowar Oppa rayuwarta ba da kuma hoton da Ummi ta gani a Facebook a profile ɗin Zainabu, maman Zainabu, wacce suka yi makaranta tare da ita.
Ummi ta gani.
To duk dai abin labari ne kan labari.
Labari.
Saboda haka ya tara labarin nan na ɗan sha wahala gaskiya a kansa.
Wajen haɗowa, ki tattaro.
Ka san ni wajen haɗowa. Ka san ni labarin da na fi jin daɗin karanta shi labari guda ɗaya ya tafi straight.
Straight.
Kila kawai idan labarin yawwa, To shi wannan wajen ɓangare nawa aka yi, ɓangarori da dama.
Ka a ce a ɓangaren wane, a ɓangaren wane.
An yi ɓangaren ƙauyen su Rahila, ga ɓangaren su Oppa, ga ɓangaren Hauwa, ga ɓangaren can garin su Hauwan.
Ga ɓangaren Hauwa. Ita ma.
Sannan ga aka zo makaranta, rayuwar da Rahila ta yi a makaranta.
Makaranta. Yau ban tambaye ki ba da aka je firamare a ƙarki.
To da aka je firamare dai abin da ya faru.
Tunda na ga ta yi wa headmaster rashin mutunci, ta da ke prefect.
ka san ai Yarinya ba ta da kunya ne.
A ba ta da shi. Baki ji ta ce zai yi faɗa, zai ja da 'yar maguza ne?
Rahila ba ta da kunya. Eh, ai wai wa ya gaya masa faɗa da 'yan maguzawa akwai Ikon Allah, na ce to irin ƙarfafa ne su ko yaya abin ya kasance.
Da maguzawa ana cin riba. Ai, kin san-
Ka san Rahila ta addaba mutane gaskiya a makaranta, kuma musamman a makaranta gaskiya kyamatar ta suka dinga yi. Saboda sun san cewa ita ba magujiya ce.
Kuma
Sai Allah ya haɗa ta da kuma sannan ga ta ƙazama.
Ga ƙazama.
Ga wannan halayyar ta ta tusa.
Ga fitsari ko ina ta gada.
To ai fitsarin a tsaye take yi, saboda haka duk zai bi kafarta ne da skirt da bujan nata.
Ga zarni, ga jirwaye, ga waye.
Duka dai abin ba a cewa komai. To shigowar Zainabu rayuwarta a makarantar suka haɗu, to sai take koyi da wasu kyawawan halaye irin nata. To ita kuma Zainab ɗin ba ta kyamatarta. Sai kuma Allah ya sa mahaifiyar Zainab ɗin ita ma malama ce a makarantar. Saboda haka ta je ta faɗa mamanta cewa ai ga wata da aka kawo kaza kaza, wani lokacin in za a taho da abincin break tare suke tahowa da shi, sai ta bata.
Sai ta taho da
To ita kuma ƙasar Rahila ba a saba ba.
Ba a samun abinci akai akai.
Yawwa, jiran iris ake, in aka zo da abu sai kaga ta handame nan da nan ta cinye.
Aka dai aka dan fara janta dai da abinci.
To abubuwan dai sai a hankali. To a hankali a hankali sai ta ga idan Zainab za ta yi fitsari ba ta yi a gaban mutane, sai ta koma baya, sannan sai ta samu ruwa kuma sai ta tsuguna.
sannan ta sa
Sai ta ga ah, to ai wannan hikima ce, Zainab ba ta ɓata jikinta. Shine hikimar da ya fara zuwa wa Rahila, ba fa wai tsugunawar da keɓewar ba, a'a.
Ita rashin bata jikin nan.
Rashin ɓata jikinta. Sai ta fara gwadawa. Sai ta tashi tana ta murna, a'a to ai gashi ita ta yi fitsari bai biyo kafarta ba kamar yadda ta saba, kuma ta yi tsarki. To a hankali a hankali sai ta fara yi, sai ta ce tana son ta fara dan duddungurawa wai kamar yadda Zainab take, wato za ta fara yin sallah kenan.
Ita ma take yi.
To ƙarshe dai ba su goya mata baya ba gaskiya, tunda ƙila suna tsoron abin da zai je ya zo ne.
Ya dawo.
Ya zai je ya dawo. Kuma ka san mahaifin nan nata yana mugun bibiyar ta, idan tana wasu halayyar sai ya ce mata a makaranta ana koya muku kaza, ana muku Islamic studies, ana muku kaza. Ta ce ita ba abin da ake musu. Wani ya fara koya miki abin musulunci? Kamar za ta ce eh, sai kuma ta ce to ai Zainabu ba ta taba cewa ta yi musulunci ba. Sai dai wani lokacin suna magana cewa ku dan Allah kuke bautawa, mu kuma Allah da kansa muke bautawa. Sannan akwai wani tattaunawa da suka yi da Indi, ita ma lokacin mahaifinsu yana asibiti, take cewar ki roƙa min Allah ya ba wa mahaifina lafiya. Sai ta ce to ai yau ba ranar coci ba ce.
Sai ta ce, kina nufin duk rashin lafiyan da yake faruwa da ku sai ranar coci sannan za ku je ku yi addu'a?
Kuke addu'a.
Idan mutum ya mutu kafin ranar coci fa? Nan ma sai ta ƙara yin wani tunani, ah, ashe su wannan Allahn nasu kullum ana iya roƙonsa ba sai wannan ran.
Sai an ware masa lokaci, shi wannan kuma ba a ware ba.
To in har wannan ɗan Allah ne kuma ga babban Allah, me zai sa na je na bautawa ɗan Allah ƙarami bacin ga babban?
To me zai hana ta bauta babban? Ƙarami. Eh.
Tunda idan tana son abu a gidansu, ai ba ta tambayar ciwake, ka gane?
Babanta take tambaya.
Babanta take tambaya saboda shi ne babba. To me zai sa kuma a nan ba za a ce ta bautawa Allah ba sai a ce ta bautawa ɗan Allah?
Sai a ce bauta ɗan.
Abdulbasit, abin yana da yawa.
Akwai hikima dai a ciki.
Ka je ka bibiyi labarin nan in kana son ka ji shi. Amma ta yi ƙoƙari gaskiya, ta fitar da abubuwa da musulmi da sauran ƙabilu da sauran addinai duka Allah ne ya halicce mu.
Ga kowanne kuma ga matsayinsa.
Kuma kowa yana da matsayinsa. Waɗannan da suke ganin daidai suke yi su da mahaliccinsu.
Su ma ga nasu.
Waɗannan da suke ganin daidai suke yi su ma da mahaliccinsu.
Su ma
Ba wanda zaka zo ka ce a'a wannan daidai yake, wannan ba daidai yake ba. Kowa lalube yake cikin duhu. Sai dai fatan kawai Allah ya sa mu dace.
haka ne. Kuma ni duk da haka dai ina da tambaya akan ita Freedom.
To.
Shin ta zauna da su ne har ta karanci yanayin halayensu da waye? Don gaskiya ba abin da ta bari.
Eh. To, ina ga a cikin littafinmu na gaba insha Allahu, na tabbatar Freedom za ta ji wannan saƙon naka kuma za ta baka amsa.
Ah.
Amsar da ta bayar insha Allahu zan zo muku da shi a shirinmu na gaba. Na tabbatar kila akwai masu saƙonni ma da suke so su ji.
Su ma kuma wataƙila su ma suna da wannan tambayoyin.
Kaga gaskiya akwai tarin saƙonni waɗanda ba mu karanta su ba, sai dai a yi mana haƙuri, abin ne da yawa, ga saƙonni iri daban-daban kuma kowa so yake yi a karanta masa, baya jin mai.
Kuma kin san an ce dambu in yayi yawa baya jin mai.
Kuma mu ai abin alfaharinmu ne, ƙauna da soyayya.
Gaskiya ne. Sai dai mu ba su haƙuri.
Ita ta sa suka bibiye mu har suka turo mana saƙonnin rututu. Sai dai mu ba su haƙuri a shirye-shiryenmu na gaba, tunda akwai shirye-shiryen da muke ɗaukar saƙonni.
Gaskiya ne. Za su
Insha Allahu za su ji saƙonninsu musamman a cikin shirinmu na labari na, kaga kai tsaye muke ɗaukar shawarwarinsu.
saƙonninsu. Muke ɗaukar saƙonnin.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe? Ni saƙona bai wuce in ce mun gode, mun gode, su ci gaba da bibiyan mu kuma mu ma muna tare da su.
To masu sauraro, saƙona na ƙarshe shine kar ku sake a baku labari a cikin sabon labarin da zai zo muku a gaba, Ƙungiyar Asiri. Ƙungiyar Asiri wani curkuɗaɗɗen labari ne. In ɗan baku ɗanɗano kaɗan. Labarin akwai wata yarinya a ciki wacce ita lokacin iyayenta kafin su haife ta suna zaman lafiyarsu. Bayan an haife ta sai matsaloli suka dinga faruwa. Mugun alkaba'i ne da ita, kawai tana zaune in ta kalli uban sai ta ce wai da ma kai hatsari ka mutu, ko kuma in ta kalli uwar sai ta ce wannan wukar da take hannunki sai na ga kamar na karɓa na caccaka miki, na fito da kayan cikinki na cinye.
Ba ta da tsarkin baki.
Amma kuma akwai wani abu da take yawan faɗa, wai so take yi ta cika burinta na zama shugabar ƙungiyar asiri. Ya ƙaramar yarinya ce da bata wuce shekaru 11 ko kuma 10 da haihuwa ba.
To, turƙashi.
Ta yaya wannan lamarin zai kasance?
Su biyo mu saji.
To mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba. Zainab Abdulrahman mai agogo sunana, nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barku da Abdulbasit Abdulmumin.
To, ni ma dai sunana Abdulbasir Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia da kuma Kakaki 24 da kuma Farin Jini TV. Na ba ku lafiya.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa. White Blood Multimedia kai da ku. Kafar zamani ta YouTube muka watan mai. Masoyan Zainab mai agogo a gaida ku gaba. Zainab mai agogo sai na miki jinjina. Masoyanki ne suka ce na yi magana. Kin gagare su makiya sun razana. Zainab kin fi ƙarfin 'yan tsokana. Masoyanki sun kace an gama magana. Daga mai.